Aṣíwájú mi yẹn àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú dùlù ṣe ọlọ́tẹ̀ níṣẹ́ dùn.
Baka ga ya kasa zaune ya kasa tsaye ba, shi ba a kore shi ba ya tafi, kana ji Kabiru?
Na'am.
Yajin mahaukaciya yi, ka ji?
Ya yajin mahaukaciya yake?
Yau wato ai ita mahaukaciya kullum mijinta yana haƙuri, ya kallaci yaya bai kore ta ba, kana ji? To kullum yana raga mata, in ta ɗebo shirmanta sai ya raga mata. Ran nan ne sai ta sai ita mace ce kuma ta cika, ran nan sai ta ɗebe kanta kawai ta tafi.
A'a.
Ya nemo sabon kwado ya garke, yi sabo ƙofa ta baya.
To fa.
Mahaukaciya aje bi ko ba aje ba, aje bi ko ba aje ba. Ita ce kai ni fa duk da mahaukaciya ce ina son mijina, sai suka ce to ki gaida gida, ta je gida ta rasa ƙofa, tunda an ce maka mahaukaciya ce ko? Ta rasa ƙofa, ta zaga ta zaga ba ƙofa. Can sai ta ga wani yaro ta ce ina mai gidan da yake, ni ce matar gidan. Sai suka ce a'a yanzu an kawo ta sabuwa tana ciki.
A'a.
Sai ta ce to da ni da hankali na yau nake mahaukaciya. Eh da haukan nan na Kabiru, ta ce da mahaukaci yau nake mahaukaci amma wallahi da kalau nake. Yanzu fara haukan, kana ji?
To fa.
Ta samu yaro ta murde kansa ta fara kan mutane kuma kowa ya kama gabansa. Idan duniya ta yi masu daɗi, shi Rotimi abinci, ai duniya ta yi masa daɗi yana cikin gwamnati da jam'iyya mai tasiri, ka ji ko? To ya ɗauka shi wani ne shi sai da shi za a yi tafiya. Su mutanen duniya da yawa haka suke ai.
A yau ne gwamnonin Arewa maso gabas suka ɗaura alwala suka yi sallah ta hamdala da hailala ga Ilahu wanda ya nufi Najeriya da samun shugaba Tinubu a wannan ƙasa. Sannan sun sake jaddada mubaya'a a gare shi a karo na biyu cewa ya wuce babu gargada ko tangarɗa cikin jagorancinsa. Babu shakka an tari mutane kowa cikin fara'a da faraga. Taro dai babu shakka an tari mutane kowa cikin fara'a da faraga. Garba Kora na daga cikin ayarin mahalarta wancan taro ya ba mu labarin yadda wancan taro ya kasance a wannan rana.
Mun zo babban taro na Gombe daga Yola.
Yanzu haka kana Gomban?
Yanzu haka ina Gombe Kabiru, ƙarƙashin Kwamarar Mustapha Sa'i. Kana ji?
Mataimakin shugaban jam'iyyar APC na shiya Arewa maso gabas.
Yauwa Kabiru, ka zama ɗan gari Kabiru. To wannan taro an yi shi lafiya, taro ne na gwamnoni na wannan Santoriya wanda suka haɗu suka tattauna farin cikin su ga irin nasarar da suka samu ga shi mulkin mai girma shugaban ƙasa Tinubu da kuma irin gagarumar nasarar da suka samu ta samar da haɗin kai a tsakaninsu, wadda kuma suka tahi kowa ya jawabi. Mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya zo wannan babban taro wadda dama shine uban taro. Yawa ya tahi ya yi jawabi na musamman akan tabbatar da shi mai girma shugaban ƙasa ɗan takara a wannan jam'iyya ta APC a ƙasa. Wato abin da yake faruwa Kabiru, yadda Allah ya sa aka yi taro, shi mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya haɗa babban taro a gidan gwamnatin tarayya wato Abila kenan ko? To an yi taro, jam'iyya ta faɗi ra'ayinta da shugabannin jam'iyya na jihohin Najeriya gaba ɗaya da gwamnoninsu da sanatoci da ka san an yi wannan aiko Kabiru?
Na san an yi wannan taro.
To shi ma wannan taro na shiyar gwamnoni da suka haɗa abinsu na musamman san don jaddada zumunci da kuma tabbatar da halin da ake ciki na tabbatar da takara a jam'iyyar APC cewa mai girma shugaban ƙasa Tinubu shine dai ɗan takara. To wannan abu ya samar da farin ciki sosai a yau, wadda mutane da dama sun tafi da farin ciki, an yi abu mai kyau, an tare mai kyau, an gama lafiya lau. Shi wannan al'amari ne wadda zaka gode wa Allah, wadda kaga wato gwamnan Gombe kenan kana ji Muhammadu Inuwa Yahaya da ya tashi ya bayyana farin cikinsa ga shi mai girma shugaban ƙasa Tinubu. Har ma wata irin garaɓasa da isamu wadda shi mai girma shugaban ƙasa Tinubu a wannan sati ya tabbatar da ba da naira kuɗi naira biliyan 60, kana ji?
Na'am.
Yau wadda za a samar da gina filin harkar noma da kiwo, wato kamar abin da ake kira makaranta kenan ko?
Livestock Development Zone ba?
Yau wato kaga da turanci da yake kai ka san abin, to muna godiya ta musamman Malam Kabiru. To wannan taro kowa ya bayyana ra'ayinsa, gwamnoni amma an tare an yi abu lafiya lau an gama. Mai girma shi a Kwamar Sa'in Yola shine kasan shugaban a jam'iyya jiya arewa maso gabar Kabiru. Kowa ya yi jawabin godiya, an yi jawabi mai kyau na wannan taro da aka yi. Kuma ita APC kasan an ƙoshi da jama'a a cikinta.
Na'am.
To muna godiya ta musamman, ka ji abin da ya faru kenan.
Naira biliyan 60 a jihar Gombe aka ce ko baya kishin arewa shugaban ƙasa.
To ai abin da yasa muke fitowa kenan, ai muke bayyana wannan abubuwa, wanda baya kishin arewa ya tarin wannan abun kullum kullum.
Ina ina.
Kullum duk motsi duk motsi, shi fa ba ran na gari zai waye baka ji yayi wani abu arewa da za a ce alhamdulillah rabbil alamin ga masu hankali ba. To kuma ba laifi a ita adawa ai Kabiru, ita adawa ai babu laifi Kabiru a yi ta ko?
Ko da gaskiya ce sai a take ta?
Eh, ya halatta kishiya ta yi ado dan kishiya yar uwarta a yi. To ai baka san wani abu ma Kabiru. Yan siyasan nan fa da muke kallo da abin da ake yi.
Wallahi kan ɗan Najeriya a waye yake, jin kowa ake. In dai siyasa ce a Najeriya, talaka ya gama kure a daka tun a baya akan lokacin shugaban baya. Ya yarda za a yi ma adalci, ya yarda za a taimake shi, ya yarda za a tsare ma dukiyarsa, kuma duk abin da aka zata wani an fa same shi, wani ba a same shi ba. To sai godiya ai. Yanzu ka zo da wani mutum kana yawo da wasu guntayen mutane, ai za mu zama muku da alkhairi, wannan ƙasa tamu babu tsaro, in kun zo za a yi kai ka rabu da su, ka rabu da su, su je su biya ba
Wato irin al'amarin nan mai zancen banza, ba na yi wake wani na yi harawa.
Yau wani ba na yi wake bana na yi harawa ba sai ya sa harawa a gaba ita ci ba. Sarkin harawa. Mu ba ruwanmu da wannan jita-jitan banza, muna nan sai Tinubu, Najeriya sai Tinubu.
A nan kuwa fadar shugaban ƙasa.
To Kabiru.
Ta yi wa kalaman tsohon minista Rotimi Amaechi martani da cewa kwaɗayin mulki ke damunsa yake maganganun bayan gida, in ji mai ba shugaban ƙasa shawara Daniel Bwala.
Kwaɗayin mulki ne ma yake damunsa, baka ga ya kasa zaune ya kasa tsaye ba, shi ba a kore shi ba ya tafi, kana ji Kabiru?
Na'am.
Yajin mahaukaciya yi, ka ji?
Ya yajin mahaukaciya yake?
Yau wato ai ita mahaukaciya kullum mijinta yana haƙuri, ya kallaci yaya bai kore ta ba. Kana ji? To kullum yana raga mata, in ta ɗebo shirmanta sai ya raga mata. Ran nan dai sai ta sai ita mace ce kuma ta cika, ran nan sai ta ɗebe kanta kawai ta tafi.
A'a.
Sai nemo sabon kwado ya garke, yi sabo ƙofa ta baya.
To fa.
Mahaukaciya aje bi ko ba aje ba, aje bi ko ba aje ba. Ita ce kai ni fa duk da mahaukaciya ce ina son mijina, sai suka ce to ki gaida gida, ta je gida ta rasa ƙofa, tunda an ce maka mahaukaciya ce ko? Ta rasa ƙofa, ta zaga ta zaga ba ƙofa. Can sai ta ga wani yaro ta ce ina mai gidan da yake, ni ce matar gidan, sai suka ce a'a yanzu an kawo ta sabuwa tana ciki.
A'a.
Sai ta ce to da ni da hankali na yau nake mahaukaciya. Eh da haukan nan na Kabir, ta ce da mahaukaci yau nake mahaukaci amma wallahi da kalau nake. Yanzu fara haukan, kana ji?
To fa.
Ta samu yaro ta murde kansa ta fara kan mutane kuma kowa ya kama gabansa. Idan duniya ta yi masu daɗi, shi Rotimi Amaechi, ai duniya ta yi masa daɗi yana cikin gwamnati da jam'iyya mai tasiri, ka ji ko? To ya ɗauka shi wani ne shi sai da shi za a yi tafiya. Su mutanen duniya da yawa haka suke ai.
Subhanallahi.
Eh kuna zaune lafiya lau sai mutum ya ce ai ni nake taimakon wani, ni barin daina taimakon sa, ai ni nake buɗa masa, barin daina buɗa masa. Da shugabannin nan da yan kasuwa duk yawanci haka suke, ko ba sa yi ne Kabiru?
Haka suke, shine ɗabi'ar su.
Don ka dogara da Allah sai ka rayu kai kaɗai ko ba kowa.
A nan kuma daga ka turo min cewa Sanata Ahmed Wadada ya bayyana ƙudurinsa na barin jam'iyyar SDP zuwa APC.
Irin zancen da yi na jiya na wannan tsohon gwamna ita yi.
Tofa.
Ya ce mai girma Tinubu yana kan daidai. Ya ce kuma na matsayina na sanata akwai alama zan iya bin Tinubu nan na taimaki abin da yake wa 'yan Najeriya. Wannan lada da ake samu ba za a samu babu ni ba.
Wato jirgin nasarar na yana so a tafi da shi.
Yawwa kaji Kabir, a dan mai hankali in ana alkhairi so yake a yi da shi. Wa zai zauna Tinubu yana wannan abin arzikin babu shi, wa zai zauna ne Kabiru?
Ina.
To kaji dalili, kaji yadda abin yake Kabiru.
Wato jam'iyyar APC tana ƙara samun magoya baya a ƙasar nawa, mai sirrin ne?
Kaga in dai siyasa ce ka sa Ganduje gaba. Kana ji, wala ka koma gida kai bacci Kabiru.
To fa.
Na gwagwara kumin siyasa, na gwagwa zakin tafiya, masu siyasa a birni, masu siyasa a ƙauye.
Amma ba a jefa an ƙirga ba ka je ka kwanta kai bacci Alhaji Garba.
To yanzu duk karɓar da yake kai kake karɓo masa sarkin zance.
Ji nake sai an jefa ƙuri'a an ƙirga ko?
Kaga don Allah ka dakata Kabiru. Karɓar jama'a su shigo jam'iyya ba su ne ƙuri'a ba ne. Da gatari ake karɓar yan jam'iyya ko ko an gidan ba ake karɓar yan siyasa su dawo jam'iyya.
So nawa hadari ya ba da iska bai saukar da ruwa bai gaba.
To mu wannan ayyukan sannan Allah ne, cewa muka dole sai yayi ruwa.
To fa.
Kabiru ina ruwanka da al'amarin Allah, kai dai ka ba Allah kawai ka zauna lafiya, ko ba haka bane?
Kawai a barwa Allah ya fi ajaya sun.
Yawwa Kabiru, muna gode wa Ubangiji dai mana halitta ya babu zabiyayyen shugaba Tinubu.
A nan kuma sako aka turo aka ce a gaya Alhaji Garba.
To bismillah.
Jihar Kano da ya faɗan daba yana ta kamari duk da irin ƙoƙarin da mai girma AA Zaura yake.
Wallahi Kabiru abin da baka sani baka sani.
Na'am.
Ba za ka yi bakin ciki da abin haushi ba sai ka je tarurrukan siyasa gari gari. Kaga na yi taro Adamawa, na yi taro a Gombe, wannan ya tafiya da na yi ko? Wallahi matasan nan lafiya suke tahi, taro lafiya ake gamawa.
Allah sarki.
Ni dai ban ga mutum ɗaya da aka fisge man waya ba. Amma abin takaici, Arewa cibiyar Kano, cibiyar Arewa, Kano gidan tarihin Arewa, Kano ita ce uwa Arewa, Kano uwa jama'a, Kano garin kasuwanci, Kano garin malamai, Kano garin sarauta. Yau 'yan siyasa mu mun dage sai mun lalata duk wannan kwalitin da Allah ya baiwa Kano.
Allah sarki Baba Ganduje, kaga lokacin sa abin bai kamari haka ba.
To shi da yake tara mutane ya ce ku zo ga yadda za a yi.
Allah sarki.
Malam Allah fa da kansa yace baya son mai girman kai bare mutane ko?
Ina.
Ganduje bai da girman kai, shi da ne ga haƙuri ga kuma saukin kai, sai ka zo gaban ka ina kallon ka kana kallon sa. Sai ku ci tuwo da shi. Mutumin da yake gwamna Falonsa a buɗe, kana zaune sai ka ga mutum da riga daban wando daban, ana waye kai daga ma ina kake?
To fa.
Ganduje na kowa, malam, muna kira ga mai girma Abba Gida Gida, ba za mu
Wato wasu na cewa wannan al'amarin ya samo jigo daga lokacin da aka yi rusau aka ce matasa ku fito ga ganima.
Ka saurara man ka ji Kabiru, ba zance ba tambaya kake min ba ne ina baka amsa. Gwamnan Kano, nauyin Kano a kanka yake, ƴaƴan Kano a kanka suke, manyan Kano a kanka suke. Ai yunkuri ka ce za a gyara mutuncin mutanen Kano, kana mulkin nan ba a je ko ina ba, aka je aka yi wa Aminu Ɗantata ko? Aka je aka dinga ɗirka ma bindiga a gida, ba ka ce komai ba har yanzu.
Wato in ba zai iya bai aje kawai ya tafi.
A'a, ka kwantar da hankalinka Kabiru. Yanzu ga matasan nan suna ta zara makami suna karɓar waya gaba da gaba, ba tsoro ba kunya. Na farko dai ka zo ka yi ƙoƙari matasan nan a sama musu abin yi. Sannan kuma ka dinga tsayawa ana kwance Qur'ani. Na san kana addu'a, dan ba zan zargi baka addu'a ba, haka ne Kabiru?
A to ka gani a gaban ka an yi.
Yanzu Ganduje tun da ya hau mulki ake roƙon Allah. Don Allah Abba Gida Gida a riga kwance Qur'ani, a dinga yi wa Kano addu'a. A ce Kano ba mu da sarki, kuma talaka ina abin da ya ga dama. To yanzu dan Allah da me za mu je gun Allah da irin wannan fuska? Kaga Kano ai ta lalace ko Kabiru?
Gaskiya kam.
Mai girma gwamna ka tashi a tsaye, ba mu raina abin da kake yi ba. Don Allah don annabi mai girma gwamna ai ƙoƙari a hana faɗan daba a jihar Kano. Kuma kaga siyasan nan da ake yi farawa fa kai, farawa kai mun ji mai zungura kuwa ko?
To.
Eh, ai mai zunguro kuwa ne izara dan yatsa ya laso ya lashe ya ce arniya tana ciki ta yi ruwa.
A'a.
Eh, to Allah ta zuba ruwa. Dan uwan ya ce sake sake zama ga gatari a ciki. Yace sai dai in kwakula a hankali sha abin da na sha in baka guri.
To fa.
To shi ma fa in ya sake dan abin da ya kwakula sha wallahi zai ba zuman. Zuman yana ciki, ka ga ya Abba Gida Gida. Zuman yana ciki baka fara zakuro shi ba.
To fa.
Eh, ruwan yana ciki, gayin ruwa kake taba, ruwan yana ciki.
Amma dai irin wannan yana da wahala ma ya koma.
A'a, ai na Allah ne, ni nake ba da mulkin ko kai?
To ai kana sun ce ba su lamunta ba da yanda ake tafiya.
A'a, ka bar su mutanen Kano an za su yi maganin mutum ba sa gaya masa Kabiru.
To fa.
Eh dai da safe ka ji ana ɗaya, biyu, in yamma ta yi a ce 500,000.
A'a.
Eh ka ji raddadadad ana an mana ƙwace akwatin gida kaza an ƙwace ta.
To fa.
Eh na mudi yake na ado nan na ba su kuɗi sun gudu. Ita siyasar Kano haka take, maganin mutum ya ji a jikinsa, ka bar shi da mutane. Mu dai abin da za mu gaya mutane ai wa Tinubu addu'a. Shugaban ƙasa Tinubu a ci gaba da yi mar addu'a da fatan alkhairi, kuma Ubangiji Allah Ubangiji ya gyara mana ƙasar mu ya kauda fitintunin da yake cikin Najeriya.
Amin dai.
Na manta ban gaya ma saƙon Mala Buni ba.
To me ya faru?
Mala Buni ya tashi a taro.
Eh.
Ya ce mutanen shi arewa maso gabar ne muku fatan alkhairi, amma ku taya ni godiya a gurin Malam Nuhu Ribadu.
To fa.
Ya ce Malam Nuhu Ribadu na gode Allah na gode maka. Aka yi kuwa aka yi tafi, a yau na ga rana Malam Nuhu Ribadu, yau na ga girman Malam Nuhu Ribadu.
Allah sarki.
Wani a guri na ce ake Malam Garba kai ne Garban Kore, na ce ni ne Garban Kore. Sake Allah ya ji kan iyayenka, na ji kana tare da Nuhu Ribadu.
Allah.
To mai mala sai daɗa fito da ni, sai kunnuwa na suka buɗe fuku fuku.
A'a.
Eh ina tare da Alhaji Uba, kana ji Alhaji Uba dan Arewa, kana ji?
Ina jin ka.
Sha ake Garba mai na gaya ma, sha nake yau na yarda da kai. Sakon mai mala nake gaya ma, mu ma muna gaya mai mala masoya Nuhu Ribadu, muna gaya mai mala mun gode maka.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa